Makabartar unguwar Hayin Ɗanmani da ke gundumar Rigasa a ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna tana fama da matsalar rashin ruwan burtsatsi sakamakon lalacewar da famfon burtsatsin makabartar ya yi. Sa'an nan a lokacin damuna kaburbura na zurmawa sakamakon ruwan sama da ke sauka mai ƙarfi. Dalilin haka ne gidauniyar Yarima Shatima Development Foundation ta kai agajin gaggawa unguwar, inda ta gyara wannan famfo na burtsatsi da kuma sauke jan ƙasa domin cike kaburburan da suka zurma. A baya wannan gidauniya ta zagaye wannan makabarta ta unguwar Ɗanmani da katanga sakamakon da a buɗe take. Mun ji ta bakin shugaban wannan makabarta, ga yadda tattaunawan tamu ta kasance.
A sunana Muhammadu Harisu Hayin Ɗanmani, shugaban makabarta da kewaye gaba ɗaya. A matsayina na shugaban makabartan Hayin Ɗanmani gaba ɗaya da kewayenta, kar ka ga yadda na farin ciki, kar ka ga yadda nake murna. Wannan gidan namu da kake ganin sa gaba ɗaya namu ne na musulmi gaba ɗaya. To amma me, wallahi in ba na turje na yi da gaske ba, to da dai a bar bayan Allah nan kara zube. To amma kamar yadda nake ɓara, kake ganin ga ƙasa ana kwashewa a ciccike kaburbura. Idan an gama, jama'a in suka kawo man jana'ida, zan ce masu to slab ka gan shi ɗazun aka gama kawo shi shi ma. To yana da kyau kamar manya-manyan mutane kamar yadda suke turo kuɗin nan, kuke yaƙi, kuke tallafi akan abubuwan nan, to ya kamata su ma su rinƙa waiwayen mu, su riƙe Allah da Allah su yi ƙoƙari kamar yadda suka kawo sadaqati jariya a cikin wannan gidan namu gaba ɗaya da mu da su. To wallahi kada su gajiya. Wannan bawan Allah, a yanda Allah ya haɗa mu da shi, ya ƙara kokawa. Bawan Allah nan ya duba, ya duba, ya duba, ya ga cewar i ba ɓangaren wajen dukiya nake, ina maganan game da bayan Allah nan ne a gyara. To Shatima, mu abin da muke roƙo ga Allah ya bashi nasara, ya bashi nasara. Mu kuma muna goyon baya 100%. Ni kuma ka ganni, tsakani da Allah, duk 'yan siyasan nan ban taɓa zuwa na je na bi layi ba, amma yau in aka ce gashi ya tsaya ga jama'an shi, shi na bi layi daga cikin ɓangare na da 'ya'yana da iyalina. Ni abin da zan mashi godiya, Allah saka da alheri. Borehole ɗin nan yanzu ga borehole ya ƙara turowa a ƙara tallafi, ga kuma ƙasa, kuma ga shi nan kayayyaki makabartan nan gaba ɗaya. A lokacin da suka fara zuwa na ce masu to alƙur'an gashi nan matan aure da masu babura suna kekketawa na yi kukan, ya zo ya katange mani shi da katanga. Shi yasa na mashi godiya, nake ƙara ma shi godiya, nake ma uwan da ta haife shi, Allah ji kanta, Allah gafarta mata. Dan me she ya abin ya ƙara gurtaci, ga ta nan kwance. Kowane lokaci he mun zo mun duba ta kuma mu yi addu'a. Idan ƙasa ya auka za mu zo mu ƙara gyara ta. Shi yasa shi ma he bai manta ba, bai kwanta ba, ya ƙara ci gaba. To don haka abin da zan mashi kawai shi dai addu'a, Allah kuma ya bashi nasara, Allah ya bashi nasara. To kana ji ranka daɗe, wato kaga jibi inda kaburbura suke, kaga yanda muke ciccike su, yanda muke ciccike su. Ka duba ka ga inda ba a kula da mutanen da ke nan, ya ka gani? Gaba ɗaya ruwan ma Ubangiji yana iya riƙe ta gaba ɗaya a rasa ruwan nan, ko ba gaskiya ba? To saboda me, ni inda ya ƙara burge ni, nake mai godiya game da jihadin da yake ciki. Zo ka mu je ka ga manya-manya. Ka gan shi, ka gani, ka ga nan duk shine dan ma an ciccike. Ka ga nan, zo mu je ka ga wani wurin. To ka ga jihadin da ake ciki, ka ga abin da muke ciki gaba ɗaya. Ka ga mahaifiyarsa, ka ga mahaifiyarsa, ɗauka, ka ga mahaifiyansa, mahaifiyan shi kenan, ka ganta.
Shi ma a nashi ɓangaren, wakilin gidauniyar Sagir Umar Rigasa shi ma ya ce wani abu.
Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Farko muna godiya ga Allah da ya ba mu aran rai muka ga wannan rana, babbar rana mai daɗi Mai farin ciki wanda uba a gare mu a wannan ƙungiya mai albarka, ko mu ce foundation, Yarima Shatima Foundation, wanda ita ce take ƙoƙarin ta ga inda talakawa suke da neman taimako ta tallafa musu, wanda aikinsa kenan tun ba yanzu ba yake yin wannan abu. Yanzu alhamdulillahi yau wannan foundation ɗin ta samu kanta a makabartar Ɗanmani, wanda aka duba borehole da ya ɗan lalace, ya umarta da kwamiti su je su duba kuma a tabbatar da an yi wannan gyaran. Bayan nan aka bashi ba'asin cewa lalle a cikin makabartun akwai wajaje ramuka da suke ta fashewa wanda suna buƙatar a sa musu ƙasa. Nan take ba da ɓata lokaci ba ya ba da umarni a je a yi wannan aikin. Wannan aiki ba yanzu ya fara yin shi ba, sama da shekara 4 zuwa 5 ya yi aiki a wajen nan, ba ɗaya ba ba biyu ba, yana kuma kan yi. Saboda haka wannan foundation ɗin da take ƙoƙarin shiga lungu da saƙo ta duba abin da ya dace don ta ga yadda za ta tallafa a taimaki al'umma, Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi. Allah kuma ya sa yadda ya fara yake yin waɗannan abubuwan ba yau ba ba jiya ba, Allah ya sa ya ci gaba da yin sa, kuma Allah ya taimake shi, Allah ya sa duk abin da yake nema na alkhairi Allah ya tabbatar masa. Mun tabbatar da cewar yana dubawa, ba a nan kaɗai yake ba, nan Ɗanmani ba ita kaɗai ba ce inda yake aiki. Akwai ward da yawa sama da guda 80 inda muke da su, duka babu inda baya shiga, yana ba da iya daidai gwargwado taimako na foundation ɗin nan. Kuma a yanzu haka akwai shirye-shirye da yake yi don ya ga ya taimaka ma al'umma ta inda ba su zata ba. Amma abin da yake fata shine a je a duba waɗanda suke buƙatan taimakon, su ne yake so ya ga yadda zai tallafa musu. Saboda haka muna mai addu'a, muna kuma ƙara roƙon Allah ya ƙara bashi ƙarfin gwiwa na yin waɗannan abubuwan. Allah ya taimake shi, kuma duk abin da yake nema Allah ya tabbatar mashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Comrade Sagir Umar ɗan Rigasa.
Mun ji ta bakin wasu mazauna unguwar Ɗanmani, ga abin da suka ce mana.
Ibrahim Ahmad Kefi. Yawa. Muna godiya ga wannan malami, wannan Alhaji Shatima da ya mana wannan taimako. Allah ya saka mishi da alheri. Al'ummar Ɗanmani suna matukan godiya. Ba domin kuma ba, saboda ana samun matsala sosai idan an kawo gawawwaki, matsala na ruwa. To ruwan an ba ana samun matsala na rashin ruwa. Amma kaga wannan gyaran nan da yake ba ƙaramin taimako bane, ba kuma ƙaramin jin daɗi ne ga al'ummar Ɗanmani ba. Saboda yana amfana sosai, yana amfanan mutane, ba ma wai masu aikin makaba kamar an zo da gawa kaɗai ba, al'umma maƙota nan duk suke zuwa su amfana da shi. To saboda haka Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya ƙara mishi ci gaba. Allah ya saka mishi da alheri, ya saka kama duk wanda yake da hannu cikin wannan abun, Allah ya saka musu da alheri. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Hassan Ibrahim.
To kun kira mu a ganin domin gani da ido, mu zo mu ga irin wannan aiki da ake yi. Ko me za ku ce?
Gaskiya ne, muna godiya sosai ga shi Shatima, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan borehole, alhamdulillah, ni ne na zo na gyara shi sakamakon umarni daga shi Kashim ɗin ya bada na azo a na shi Shatima ya bada a zo a gyara. Allah ya saka da alkhairi. Wannan borehole yana buƙatar jajircewa, yana buƙatar a samu masu kula da shi sosai, saboda abu ne wanda yake yana da ɗan yawa, misali duk inda yake yana da ɗan yawan rikici. Dole ne a samu masu jajircewa a kan shi. In ba a samu masu jajircewa a kan shi ba, saboda abu ne wanda ake yawan buga shi da shauransu, to yana da saurin yawan kawo matsala akai akai. Amma dai yanzu alhamdulillahi, gyaran da muka yi mishi, muna sa rai in Allah ya da za a ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da an ƙara samun wata matsala da shi ba, insha Allahu, insha Allahu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi. Abin da yake nema na alkhairi, Ubangiji Allah ya bashi. Duk wani abubuwa na sharri, Ubangiji Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi, Allah ya kiyaye shi, dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.